Rukayya! Rukayya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fim ɗin batsa? A gidana? Binta! Binta! Binta!
Na'am mai gida.
Wannan wayan Rukayya ne. Idan ta tashi bacci ki bata. Sannan kuma ki ce mata nan da kwana 3 ta fito da miji. In ba haka ba duk wanda na bata ita ta ja.
Kai dama ina neman ka. Lantana budurwana na ji labarin kana zuwa wajenta. To zan gaya ma ina ja ma kunne. Lantana ba sa'ar ka bace, ba tsaran ka bace lantana. Na gaya ma kar ƙara zuwa wajenta. Idan ba haka ba zan yi ma rayin mutum, zai ma abubuwan da baka tunani ba. Wallahi na gaya ma kar ƙara zuwa gunta, na gaya ma. To.
Okay. To bari in haɗi maka jiya, ba lantana ba.
Wayo.
Kai ba ga yadda nake ba hala. Na rance da Allah duk ni sake ganin ka wurin lantana ba ita ba ma kai duk wata yarinyar da ashiyar nan tasu ka sake zuwa wajenta. Wallahi sai na sa an yi ma ɗauka amarya an yi min tara labushanka in kiɗa ma kashi ɗan iskan banza da kai wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wayan sirri na ne. Sirri na ne wayan nan. Umma, Rukayya, san da Umma ina kwana.
Lafiya lau Rukayya.
Na gaji. Umma na aje waya na duba kuma na ga ban gani ba ko kin iya.
Ga wayanki mahaifinki ya ce in baki. Sannan kuma ya ban sako in baki. Ya ce nan da kwana 3 ki fito da miji. Idan ba haka ba ya yi rantsuwa duk wanda ya ga dama zai aura miki.
Umma kwana 3 fa.
Ko wani abu ne?
Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba. Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba. Sirrina ne ya ba zan ɓoye ba. Sirrina ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda aka yi baba ya ga wannan bidiyon na batsa. Tunda har sai ce in fito da miji nan da kwana 3. Bari in duba wayan nan. Inna lillahi. To ai ya ma yi kamata in ɗinsu daga. Ki fito da miji nan da kwana 3. Ina!
Wallahi baka isa ba nan da kwana 3. Tatsuniya ma kenan.
Iyayena ba za ku gane min ba.
Kana ina?
Kin can min kin zo min da albishir, amma tun ɗazu biki ce komai ba sai kallo nake kina murmushi.
To ai ni kaina dole in yi murmushi saboda ni kaina irin albishirin da na zo maka da shi abin murmushi ne a wurina. Na amince da soyayyarka, ka turo iyayenka gidan mu a yi maganar aure.
Hangina soyayya ce, tunanina soyayya ce.
Abba. Abba. Ya za ina cikin jin daɗi kawai ka zo ka katse ni.
Jin daɗi. Jin daɗi ko tunani?
Wallahi sai da kai ne shiga cikin zuciyata. Ban san yadda zan yi ba.
Duk matan da ke cikin duniyar na Abba, ka tsaya kana tada hankalinka kana tunani akan mace. Ina ganin Abba ya kamata ka daina wannan tunanin saboda bai dace da kai ba gaskiya.
Isa kaga. Sai da kai ya shiga cikin zuciyana ta hanyar da ba zan iya cire santa a cikin zuciyata ba. Ina son tafiye da komai a rayuwana. Idan ba za ka kawo min shawaran yadda zan shawo kanta ba, don Allah ka ƙara zuwa min da wannan magana. Ka je kawai ka bar ni yi tunanina.
Abba bana son na barka a yanayin da kake ciki a yanzu.
In dai aka riƙe ni kawai ka bar ni.
Shikenan. Za mu san yadda za mu yi. Komai ba zai gagara ba. Ka tashi mu je mu yi sallah.
Ki fito da miji ne da kwana 3. Wai a garin yaya kika bari ya kalla abin turo miki ne?
Wallahi tallahi ina kallo ina jin daɗi ina lashe baki ni kaina ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Kawai ya shigo ya ɗauke wayan ya tafi ya je ya kai ma Umma. Sai da safe fa da na tashi tukunna na je na karɓo wayan, wai ina zuwa Umma take faɗa min. Ya ce ki fito da miji nan da kwana 3.
Kai, amma gaskiya an samu matsala. Yanzu Ruki me abin yi?
Ni kaina ga baki ɗaya kaina ya kulle ban san yanzu me abin yi ba. Amma ina jin ka.
Yanzu ina zuwa, ki san me za yi?
Sai ka faɗa.
Ina ganin ki bari nan da kwana 3 mu gani.
Kayayye. Kwana 3 gaskiya yayi yawa. Kai sai ka ci baka san halin abban mu ba.
Ruki, lokaci ba zai ƙure ba. Ni na san me na tsara kuma kin san ni ne na tsara abu. In dai har na shirya abu kin san cewa yana shiryuwa da ke ko?
Kaga wata mai zafi.
A ƴan mata.
Ke wait, wait, wait. Ke biki san ke haɗu ba muna gaishe ki kina muna wulaƙanci ba.
Ke baki san mu ne ƴaƴan masu kuɗin garin nan ba ne?
Du a A ba sani ba.
Ha bara Allah.
Ke waradu
Ke so ki bani kunya wallahi tallahi.
Ke musu alin kwaɗan kwata suwa da wa mu hala an haɗi miki duk ba yaran mu na ba.
A ni kwaɗan kwata ba ɗazu ya zo ci ɗuwa mai a gidan ba. Waye ne bai ga wannan abun ba?
Eh, a ciki ba. Ciki ba.
A ciki.
Ciki.
Farko dai suna na Bombo Clara amma nake ce min sarauta. Duk garin nan babu inda ba san ni ba.
Eh, ni kuma ke gane da yake ni London boy ne kina iya ce min Malos ko kuma ki ce min Malo guy aka dan Sokoto duk wanda kice daidai na. Ke gane?
Au.
Eh, waradu waradu
Ku yanzu da kuke rawan jiki kamar miyan anguwa. Akwai wanda ya iya national anthem a cikin ku? Saboda ni duk wanda ya iya national anthem a cikin ku da shi zan yi soyayya.
National anthem?
Ke wato dai a taƙaice ya kishin ƙasa kiki.
In dai national anthem ne kawai ka bari.
A bari mu ɗaya magana mallam.
Ka bari in mata.
Bari mu yi magana.
Ai da ka bari, da ka bari.
A ba ko ni. Wallahi duk yadda haka gani wa garinya na rinci da Allah son ta kai ta ƙware mu yau.
A ka bari.
Wallahi in.
A ka bari.
Duk wanda za a yi a yi ta mu raina mata hankali ka gane mu kai ta ɗakin bala.
Koko kuma ka san ɗakin na kallon goke fa.
A lahiya lau.
Amma ya bari mata national anthem ɗin ka tare mu.
Gaskiya na to turance mai ita. Mutumi na waradu waradu. Wato ke gane da yake ni ke san ni ba made in Nigeria nake ba ni daga London nake ke gane. Kai ka dan ware mata ko za ta he gane abin da haka faɗi.
In dai national anthem ne ki kwantar da hankalinki. Yanzu a miki national anthem.
Waradu waradu.
Arai soko.
Kai tsaya tsaya inda Abacha hina raye da tuni ya kashe ka.
A ina rage?
Na a ta ɓace.
Yarinyar nan ta fito da miji?
Da ne mata magana har yanzu bata ce mun komai ba.
Bata ce komai ba. Je ki kira min ita. Ke. Yau kwana uku ya cika. Wa kika fitar a matsayin miji? Wa kika fitar a matsayin mijinki?
Abba, ban samu ba, amma dan Allah ina so a ƙara min lokaci.
Baki fitar ba? A ƙara miki lokaci?
Haba malam, ya da haka? Yayin da tafiya aka zo ka sha gabana.
Ki haƙuri masoyiyata. Na san na firgita ki, amma dan Allah ki mun afuwa.
Masoyiyarka? A ina ka sani hadda za ka yi min wannan kalmar masoyiyarka?
Lalle biki gane ni ba. Ni ne Abba, wannan zo gidanku ranar nan.
Ok, Abba. Amma lokacin da ka zo baka ji me na faɗa maka ba? Na faɗa maka sai haƙuri? Ka zo ka tare ni a titi.
Rikayya. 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 Ko menene matsala ta ne?
Ya kamata ki yi haƙuri ki bi zaɓin da iyayenki suka miki domin su suka haife ki.
Haba Salma, da zaki ji bakin cikin da kika samu a cikin raina faɗan wannan maganar da kika yi da baki maimaita sabo wallahi.
Daga faɗan gaskiya sai cibi ya zama ƙari?
Salma kenan, a wajenki take gaskiya, ni a wajena abin da na fi tsana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina cikin hankalinki kuwa?
Ina cikin hankalina. Ina so in yi karatu ne in zama likita, in taimaka wa mata ƴan uwana, sannan kuma in huce takaicin maza. Me yake so in ƙara faɗa miki kuma?
Takaici? Me takaicin maza?
Tambaya ta kike yi? Da kina buƙatar ansa? Da na baki.
Akwai wata sabo, ina sabo yarinyar nan gama na tare ta jiya.
En.
Ka wannan yarinyar tana da kuɗi.
Wayyo.
Ai bayan na tare ta, na tafi da ita. To ina ga tashi wucewa ta ban 4,000.
Ko mu ta kai shege to kai ya za a baka 4,000 a ce yau ta kare mi kai rasu.
Ah. Eh, ka san dai business na nan ba iya da kuɗi ai.
Gaskiya na. To yanzu dai yadda za a yi mu ta ni ma in ya gina.
Ina fitowa na ƙara abin nan. Ai na.
Wallahi wallahi wurinta. Na rance da Allah ba mu zama ba mu da ko sisi.
To zauna, zauna, zauna.
Na zauna.
Yanzu za mu iya zuwa kai nawa ke nemi aro in je in nemo ma.
Ni yanzu a samo mana ko dai irin 3,000.
3,000, 3,000 ta ma, 3,000 ta ma, tashi mu je.
N N N.
Ka zo mu je kawai. Allah, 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 Allah dai ya daura mu kan yarinyar nan.
Kai. Amin. Kai wai yarinyar gaba ta hitowa dan ban wazo bayanan da Allah ya dan ci dankali kayan ta hito.
Wani kai kai kai.
Yunwa nika ji wallahi.
Ha wa Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi tallahi ita ma ta yi.
Sarauta ya kai ni a gidan namu.
Wallahi tallahi ni ne a gidan namu.
To Allah sa lafiya.
Wato kamar dai yadda ka sani, mun wannan bawan Allah da yake gani abokina ne, kuma baban shi ne kwamanda na ƙasan nan kaf. Duk wani shiga da fice da ka sani baban shi yake cewa yi sannan za a yi, bari sannan za a bari, ba wani shege ina faɗi ko ƙarya ne.
Wallahi wallahi en. Haka ne. Ai wato ke gane ni nan da kika gani na ni na Malos ko kuma kice dan Sokoto duk gudana ke gane?
Eh,
Da na shigo Najeriya wallahi wani baros ya shige ni ke gane? Sai gaba ɗaya ni zama ban da kuɗi, kuɗi na sun laƙe boda.
in dai ba za ki damu ba, Allah muna cikin matsala ne na kuɗi.
Dakata, dakata. Kuɗi ne matsalan ku?
Wallahi.
Wallahi muna cikin matsala ne na
Ga wannan 10,000.
Yawwa!
kai kai tsaya mana, tsaya. Ai ka ji matsala ai.
Eh gaskiya.
Kai ba ka nutsuwa lokacin da za mu abin nan.
To dan ban 2 minutes zo in dan gane dan zo.
10,000 ta ba mu fa. Ka bari in ƙirga mana in gani ko sun kai.
Ah no but in dan ai mun yadda da ita zo.
A'a. Ka bari ƙirga kuɗin nan gani ko sun kai 10,000 ta ba mu fa.
To shikenan. Ka dan taho mu taho dan a minti ɗaya muna zuwa.
To mun gode. Okay. Eh to dan ba minti ɗaya.
Eh muna tahowa. Ya ne ga wallahi na ga alama ana zuwa da ita.
Ba kai ba.
Wallahi
Ni ma fa na ga yarinyar nan kawai kuɗi gare ta fa kamar hauka.
yarin ci da anya wai ya
Ni tun Tun da nake na taɓa ganin mutumin da yake kyautan 10,000 ne.
Kai tsaya ka ja. Dan waɗi mata kasuwanci za mu yi ta ba. Kai ka tsaya kana wani shirme.
A ka ba.
Allah a to hamago kake hala ko aka kunnan ka.
A to zo mu je, zo mu je. Kai, ai kin gaji nan. Sai duk abin da aka koya mai yana ɗaukewa, kwakwalwar shi ja take yi.
Allah.
Kwakwalwar shi tana ja. To da yake matsalar kin gane, tun da dai mun ga ke mutum ne kirki ce ko ba haka ba?
Eh.
Kowa dai ya san mutanen kirki dole ne a yabe su. Ko abin nan. To kuɗi muke nema dama, muna son mu ɗan yi business.
Mu dan fara wani business.
Wallahi business ɗin sayar da takalma muke son mu fara.
Eh, America to Nigeria.
Da gwanjo za mu ringa shigo exporting da importing za mu ringa yi, za mu ringa shigo da kaya daga Turai muna maida musu.
Daga Turai. Za a dinga towa da su cikin jirgi.
Ana maida su.
Kwarai.
Eh, 50,000 za ta yi shan mai business zuwa Turai.
Wallahi ko 30 an ka samu ba matsala bana.
Kawai in za a samu hannunki ki taimaka.
Ka gane? Muna iya manage.
To, ni dai sarauta ba ba da kuɗin ba ne. In na ba da ba a san dawo min da shi.
A
Kai ta taɓa ba kuɗi baka dawo mata da su ba hala.
ki kwantar da hankalinki, wannan bawan Allah da yake gani baya saba alƙawari.
Shi an magana.
Ki ba mu kuɗin shine zai amsa ba ni ba. Kin gani?
To idan na ba ku yaushe za ku dawo min da shi?
Nan da kwana 3.
Nan da kwana 3.
Awo.
Nan da kwana 3 kuɗin ki ma ina ga sai mun kusa ninka shi.
Sai an ruɓanya miki. Da dala ma za a kawo miki su.
Dole ne.
To kun ga dai kuɗin da zan ba ku yanzu
Eh.
Eh.
na adashe nake tarawa. Dan Allah in na ba ku dawo min da shi.
Ba karki
An ke da an kace miki dala ta tashi kuma da dala za a kawo miki.
ai ba sai ma kin ƙirga ba.
Mun yadda da ke ba sai ke lisawa ba.
Ba sai kin ƙirga ma.
Sarauta.
Ki kwantar da hankalinki.
A'a ina gaya miki.
In dai wannan ne shikenan mun gode.
Ba sai ke lisawa ba.
Allah ya bar zumunci.
Yanzu shiga gida.
Allah ya bar zumunci. Yanzu ki shiga gida za mu zo mu same ki.
Za mu taho mu same ki.
Eh, za mu zo mu same ki.
Kutuma. Kai yanzu yadda za a yi ka riƙe 10.
A kai.
Bari in je wurin.
Zo mana kai.
Eh?
Zo mu je mu zauna tukunna.
Ina?
Zo mu je.
Rukayya! Ke Rukayya! Rukayya! Uzuri ya ƙare. Dama ya ƙwace. Baki da wani sauran uzuri. Mijin da na haɗa ki aure da shi ya zo, ki je ki gan shi ganki.
Allah kenan, Allah, Allah kai ne Allah, Allah yadda ya so. Ashe akwai abin da Allah ya gani bai bani aure ba tuntuni. Ni Malam Mudi, ashe na san me so na? Eh? Amma fa ranan fa wai Malam Mudi ango. Kai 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 kai. Ai ranan ma ne ranan ma wayannan tafafi ma dole a canza su, dole ma ya sa manya manyan kaya ai. Malam Mudi ango. Ah! Ashe ne sami so na? Kun tsami. Ai ni ne ango ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ana magana akan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin Sirrin Kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani ƙasaitaccen shiri mai dukuna-dukuna da tinja-tinja da ambaliyan tsantsan tsagwaron kauciya da zilliya game da turka-turka mai suna Fatima da Safwan.
Fatima da Safwan.
Fatima, bari in je na makara wallahi.
Ki kawai bari ka tafi, bari ka tafi, baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida.
Ina son ki.
Kin ga namiji? Ki dinga ja mishi aji. Idan ya miki magana kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama sai kuma sai ki bi hagu.
What?
Mijina ne fa.
Ni ma mijina ne.
Na ce miki ki taka mijina. Safwan, Safwan ni za ka yi wa haka? Safwan.
Wace ban ki haƙuri ba?
Dalla malam dakata, ba da kai nake yi.
Kai gidan uban waye ne a garin nan?
Ka gani ko? Har 'yan mashin ma sun san halinka.
Dakata, kai kai kai.
A'a.
Wanda yake musu abubuwan kamar wani mahaukaci.
In dai akan matata wallahi kowa ya san matsala.
Ya faɗa wa tarkon shaiɗan, ya bi son zuciyarsa, a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki idan ka je kasuwa ana sai da shi.
Fatima, ba ki da hankali ne?
Na fi maka haukaciya hauka.
Jala min shiru, munafikin banza, munafikin yofi, kai ba abokin ƙwarai ba ne.
A shiga tsaka mai wuya.
Fatima da Safwan. Mashiryin shirin Usi Madobi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni ƙaramin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu.
Ba ka ake lura ba?
Ke? Idan ba ki tashi kin fito min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci.
Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Usi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi.
Kin ji kaɗan daga cikin labarin soyayya ta. Kin ji abin da soyayya ta janyo mu.
Fuskar da take cike da anno, fuskar da a kullum take salloli guda biyar, fuskar da ta cika da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ke! Dakata!
Dakata, na gane irin ku ne masu son shiga zuciyar masoya ko?
Abin da nake so a wurin ki na riga na samu.
Ni dai fata na don Allah ki je ki same ta, ta amince da soyayyar shi.
Kada ki taɓa ki sake ko ki tunanin cewa ke jinin mu ce.
Jamil, dama kai ne Jalaluddin?
In dai kina sona da gaske, ki same ni a gida bayan sallar magariba.